Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin nan namu mai suna Aljanar Ruwa Ce, wallafar Fatima MB. Ni taku Hafsat Idris Adan Mai Gwanjo nake karanta muku. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Aljanar Ruwa Ce kashi na biyu. Direct emergency aka karɓe shi. Wata nurse ce ta fito haɗi da faɗin, doctor ya ce ba za a fara yi mai aiki ba sai mahaifin mara lafiyan ya yi signing. Cikin ɓacin rai abokin Kabir, wato Sadiq, ya ce, a kan me ba za a fara mai aiki ba? Ba ku san yana cikin mawuyacin hali ba ne, ko so kuke ya rasa rayuwarsa? Nurse ɗin ta ce, umarni ne daga na gaba da mu, don haka za ka iya zuwa ka samu Dr. Aliyu. Ina ne ofis ɗin? Sadiq ya tambaye ta. Cikin kwantar da murya, can ne, ta yi mai nuni da yatsanta. Godiya ya mata, daga bisani kuma ya nufi hanyar ofis ɗin Dr. Aliyu. Murɗa handle ɗin ƙofar ya yi haɗi da shiga cikin ofis ɗin. Ɗago kai Dr. Aliyu ya yi ya ɗora a kan Sadiq. Magana Sadiq ya fara kamar haka: Na ji saƙonka daga nurse. Gyara zaman shi Dr. Aliyu ya yi haɗi da faɗin, eh, dole sai mahaifin mara lafiyan ya yi signing tukunna za mu iya aikinmu. Haɗe fushin shi Sadiq ya yi haɗi da kwantar da murya ya fara faɗi, so ku mai aikin, daga baya za a yi signing ɗin. Amma ai kowa ma zai iya mai signing ɗin tunda ni na kawo shi. Me zai hana na mai signing ɗin? Impossible, Dr. Aliyu ya faɗa. Cikin ɓacin rai Sadiq ya tashi, kai malam, bar ganin ina lallaɓa ka ka nemi kai mun wulaƙanci. Ka san waye mai kamfanin Fishes Production na Abuja? Dariya Dr. Aliyu ya haɗi da faɗin, me haɗina da wannan kamfanin? Ko na waye, me ma haɗin mara lafiyan nan da wannan kamfanin? Cikin ɗaga murya Sadiq ya ce, to wawa, mai kamfanin ne a gadon hospital ɗinka kwance, sha sha sha. Cikin rawar jiki Dr. Aliyu ya ce, kana nufin Sir Kabir? Oho, kai ka sani, cewar Sadiq. Wallahi in dai wani abu ya sami Kabir to ka tabbatar sai na sa an kulle hospital ɗinka, ka ji ni ko? Cikin rawar jiki Dr. Aliyu ya ce, da yardar Ubangiji ma babu abin da zai same shi. Tsaki Sadiq ya ja ya fita daga cikin ofis ɗin. Ba a fi minti 5 ba Dr. Aliyu ya fito haɗi da tara sauran likitocin suka shiga ciki, inda aka kai Kabir emergency. Taimakon gaggawa suka shiga bashi, tunda suka shiga ƙarfe 5:30 sai wajen isha'i suka fito suna sharsa zufa. Ganin su ya sa Sadiq da yake ta kai komo ya sa shi nufowa inda suke a tsaitsaye. Ya jikin nashi? Dr. Aliyu ya ce, alhamdulillah, mun samu nasarar ceto ran shi, har ma ya samu bacci. Hamdala Sadiq ya yi. Dr. Aliyu ya ce, ka ga zoben da muka gani. Karɓa Sadiq ya yi ya zaro ido haɗi da faɗin, ai wannan diamond ne. A ni dai ban san Kabir da wannan zoben ba, amma bara ya tashi daga bacci sai ya faɗa min gidan uban wanda ya samu wannan zoben. Ɗaukar wayar shi ya yi domin ya faɗa wa mama halin da Kabir yake ciki. Ɓangaren Amriya kuwa, tana sakin Kabir da gudu ta shige cikin kogon tekun haɗi da kwanciya tana jan numfashi. Murza yatsarta ta yi domin ta ji sauƙin jirin da ke ɗaukanta, ta ji wayan. Ta ga ba zoben a hannunta. Hankalinta ne ya matuƙar tashi ganin ba zoben da ta fi ƙauna a rayuwarta a yatsanta. Cikin tashin hankali ta ce, na shiga uku ni Amriya, ina zobe na yake? Sai da Amriya ta zagaye gaba ɗaya tekun amma bata ga komai ba. Dam dam gaban Amriya ya faɗi. Haɗi da faɗin, kar da yana hannun wancan bil'adaman. Yanzu ta ya zan gan shi na karɓi zobe na? Tabbas ya zama dole na nemo shi in karɓi zobe na. To a ina zan gan shi? Tunaninta ne ya tafi wajen gumurzu. Can cikin ruwa na ga ta nufa haɗi da nutsewa. Can wajen wata halitta na ga ta nufa, shi ba ɗan ruwa ba, shi ba aljanin ruwa ba. Tsugunnawa ta yi a gaban shi haɗi da faɗin, Gumurzu, na zo neman wata alfarma ne. Cikin muryarsa mara daɗin ji da amo ya ce, na sani, ba sai kin faɗa min ba. Na san me ya kawo ki, kin zo ne domin a baki ƙafafun mutane domin ki je duniyarsu. Eh Gumurzu, ina so na je duniyar mutane domin na karɓo zobe na na dawo. Dariya Gumurzu ya haɗe da faɗin, za a baki ƙafa, tabbas alaƙa za ta shiga tsakaninki da shi wacce za ki sha baƙar azaba, amma za ki ji daɗi daga baya. Cikin rashin fahimta ta ce, ban fahimci abin da ka faɗa ba Gumurzu. To ki sani zoben yana hannun shi, amma sai kin gyara zaman makamanki saboda ba zai taɓa rabuwa da zoben nan a hannun shi ba. Zai kasance yana nuna miki tsangwama da tsantsan tsana, amma daga baya soyayya mai ƙarfi zai shiga tsakani. Kuma ki sani yana da maƙiya wanda suke nuna mai soyayya a fili. A cikin zuciyarsu kuma cin namansa suke ɗanye. Kana nufin soyayya za ta shiga tsakanin aljanar ruwa da bil'adama?
Haba Gumurzu, zobe na fa zan karɓo na dawo. Me zai kuma kawo maganar soyayya? Cike da ɓacin rai ta ƙarashe maganar. Gumurzu ya ce, za ki ce na faɗa miki. Ki je kuma ina fatan ki dawo lafiya. Amma ki sani in babu wannan zoben a tare da ke ba za ki iya dawowa duniyarki ba. Ka bani ƙafar zan je kuma zan dawo da zoben. Wani abu na ga ya ɗauko kamar sarƙa, miƙa mata ita karɓa. Kin ga wannan abin kamar sarƙa? Eh, ta ce haɗi da juya shi a hannunta. To ba sarƙa ba ne, wannan da kike ganin shi gado ne daga gurin kakana. Da wannan abin da kike gani kakana yake zuwa duniyar mutane, kuma yana ƙunshe da tarin sihiri. In kika isa bakin teku, ki sa a goshinki, za ki ga ƙafafun 'yan adam a jikinki. In kuma kina so ki zama aljanar ruwa, to za ki cire shi daga goshinki. Godiya ta mai daga bisani ta yi tafiyarta. Ɓangaren Sadiq kuwa namban Mom ya kira, ringin biyu ta ɗauka. Sallama ya yi daga ɓangaren Mom ta amsa tare da faɗin, Sadiq lafiya kuwa? Ina ta kiran namban abokinka amma ina jin switch off, me yake faruwa ne? Nan nauyin ajiyar zuciya Sadiq ya sauke, yana mai faɗin, Mom Kabir ne ba lafiya. Subhanallah Mom ta faɗi tare da miƙewa daga kan kujerar da take, haɗe da faɗin, me ya same shi? Eh ka faɗa min mana. Ki kwantar da hankalinki Mom, ya ji sauƙi fa kawai da wata 'yar ƙaramar matsala aka samu. Girama da ke zaune tana jin abin da Sadiq ya faɗa ta ƙwace wayar daga hannun Mom. Haɗe da kara a kunnen ta ce, Habu ba dai abin da ya samu jika na dai ko? Sadiq ya ce, ban sani ba, ba na ce ki daina kira na da Habu ba. Ƙaniyarka Habu, na ce ƙaniyarka. Sunan naka wani daɗi ne da shi da za a faɗa ma da kyau? To haka ne ni ya kiran ka da shi. Shegin yaro kawai mai kan agwaluma. Ke tsohuwa ba man wayan nan. Iye ka ji yaron nan, to gyatumarka ce tsohuwa amma ba ni ba. Wallahi Habu kada ka sake ka shigo hannuna, don ka sake ka shigo hannuna sai na ma tsinannen duka wallahi ka ji ni ko? Sadiq ya ce, ai in kika haɗa jiki da ni sai dai a kwashi gawarki wallahi. Da wannan ƙashin naki wanda ya riga ya yi laƙwas, wato ƙashina ne ya riga ya laƙwas ko? Hawaye ne ta fara yi haɗi da gogewa da bakin zaninta. Ba laifinka ba ne Habu, laifin gyatuminka ne. Za ka dawo ai za ka san ni ka ciwo dunduniya. Mom da hankalinta baya tare da ita ta karɓe wayan. Yana so ya fara sufa ma tsohuwa bala'i ya ji muryar Mom tana faɗi. Yanzu dai ba abin da ya same shi ko? Eh Mom, kawai dai wani ɗan ƙaramin ciwo ya ji. Kin san wannan aikin namu sai a hankali. In mutum bai yi da gaske ba zai iya rasa rayuwan shi. Mom ta ce yanzu zan kira dad ɗinku in kira kowa na family mu taho Lagos ɗin. No Mom, you don't need stress yourself. Insha Allahu yana jin sauƙi gobe za mu biyo jirgi. Kin ji kawai addu'ar ki yake buƙata. Ok shikenan Sadiq, Allah ya yi maka albarka. Bara zan kira family kowa ya dawo gida. Ok ce daga bisani ya kashe wayar. Tashi Grandma ta yi haɗi da cewa ba ni wayar ɗin. Ai ban gama shi mai albarka ba. Mum ta bata amsa da ya kashe wayan. Oh kashe wayan yayi. Zai gamu da ni ne. Yanzu ko a wani hali ɗan jikan nawa yake? Kuka ta fara yi kamar ƙaramar yarinya. Ita man mamakin Grandma take saboda wani abin da take yi ko ɗan shekara 10 ba zai yi ba. Kiran Daddy Mom ta yi ta sanar mishi da halin da suke ciki. Daddy ya ce ba zai samu daman dawowa gobe ba tunda yana ƙasar Spain, amma zai iya dawowa a cikin satin nan. Kashe wayan Mom ta yi haɗi da kiran gaba ɗaya family domin ta sanar da su. Gaba ɗaya ba wanda hankalin shi bai tashi ba. Jin abin da Mom ta ce, suka ce insha Allah gobe za su sauka a Abuja. Amriya kuwa tana isa bakin teku ta ɗau wannan abin sarƙar haɗe da ɗora a goshinta. Can na ga abin ya shige goshinta. Gurnani ta fara yi haɗi da ƙwalla ƙara da ya sa baƙin hadari tasowa. Can kuma na ga wasu kyawawan ƙafafuwa masu kyau da ɗaukan ido a jikinta. Babu komai wanda za a ce ita ɗin ba mutum ba ce. Saurin rufe ido na na ganin babu tufafi a jikinta, wato tana a tsirara. Kallon ƙafar Amriya ta yi haɗe da faɗin gaskiya ƙafar bil'adama akwai kyau sosai. Ji fata ta yanda ta koma, ni yanzu abu uku nake son samu, yanda zan iya tafiya, na biyu ina zan ga wannan bil'adaman, ina kuma zan samu tufafi. Dam gabanta ya faɗi, saurin rufe bakinta ta yi ganin wani yare take yi daban wanda bata san ma wane yare ne ba. Zaro ido ta yi haɗe da faɗin ni na shiga uku, me yasa bana iya magana sosai kamar ta sauran bil'adama? Tashi ta yi kan ƙafafunta, rintsa idonta ta yi haɗe da ɗaga shi tana takawa. Dim ta faɗi, lumshe idonta ta yi saboda jin zafin da ƙugunta ke mata da raɗaɗi. Cikin dakewa ta kuma tashi, ta ƙara takawa, faɗuwa ta ƙara yi. Sai da Amriya ta ɗau kusan awa ɗaya tana abu ɗaya. Daga nan ƙafar tata ta yi ƙwari sosai. Tafiya ta fara yi ba tare da ta san inda ta dosa ba. Wajen wani bishiya ta samu ta zauna haɗe da yarfa zufan da ke keto mata.
Cikin muryanta wanda ke ɗauke da in'ina ta ce, "Ni yanzu ina zan samu tufafin sawa?" Wani baƙin mota ta hango, ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta nufi wannan motar. Wasu mata guda biyu ta hango, sai kuma namiji guda ɗaya. Gabaki ɗaya tufafin jikinsu ba na arziki ba ne. Shisha na gani a hannun namiji wanda ya zage sai romancing ɗinsu yake. Amriya na zuwa wajen ƙofar motar, tsayawa ta haɗi da ƙare musu kallo. Tana mamakin me yasa kuma wannan mutumin yake lashe su. Zaro ido ta haɗe da faɗin, ko cinye su zai yi? Cikin zafin nama ta janyo mutumin daga cikin motar. Zaro ido mutumin ya yi cikin fusata, ya juya domin ya yi wa wanda ya mai wannan cin fuskar. Cak ya tsaya sakamakon arba da ya da Amriya a tsirara. Su ma karuwan nasa ganin an ja shi ba zato babu tsammani yasa suka fito wage-wage suke. Cikin zuciyar shi kuwa ya ce, kyakkyawar yarinya, kyakkyawar budurwa, brown eyes, pink lips, ga hips, gashi har gadon baya. Wow! Kalli hips ɗinta masu kyau. Gaskiya yarinyar nan ta haɗu iya haɗuwa. Irin matan da nake so na ci su kenan. Kin shigo hannu yarinya, dole na ɗanɗana ki. Kwantar da muryarsa ya yi haɗe da faɗin, daga ina kike kyakkyawa? Washe baki Amriya ta haɗe da faɗin, ni ƴar. Bata ƙarasa ba ta ji ya ce, ke ɗin kina ingina ne? Cikin rashin fahimtar kalmar ƙinƙina ta ce, ban san me ka ce ba. Ɗaya daga cikin karuwansa ta ce, Sugar boy, what is going on here? Baby, can you see what my eyes sees? Wow, gaba ɗaya suka furta, Sugar boy, she look nice and pretty. We want her, Sugar boy. Muna son ta mu tafi da ita. Me yake so? Sugar boy ya tambaye ta. Kallon jikinta ta yi. Oh, kina son kayan sawa? Saurin girgiza kai ta yi. Ok, Zubi, ki ɗauko mata ɗaya daga cikin kayan da na sayo muku ke da Mansi. Zubi ta ce ok. Wasu matsatsin kaya na ga ta ɗauko, riga da wando pink. Mika ma Amriya ta ta karɓa, haɗe da jujjuya rigar don ita ba ma ta san yadda za ta yi ta sa ba. Ki sa mana, Mansi ta faɗa a tsawace. Haba Mansi, ki mata a hankali mana. Tsaki Mansi ta ja haɗe da faɗin, ku kuka sani, ba mu san mutum ba amma za mu wani ɗauke ta mu tafi da ita. Wataƙila ma ba mutum ba ce. Ku jawo wa mutane masifa. Cikin ɓacin rai Zubi ta ce, okay, it's fine. Ai ba mu ce dole sai kin taimake ta ba. And let me remind you something that you don't know. Shine samar mana kuɗi da yawa wannan ba mu yi tsammani ba daga gare ta. Dariya Mansi ta yi, oh, da gaske wannan mai ƙinƙinacce za ta samo mana customers? Sugar boy ya ce, Mansi, abin da yake tunani akan ki shine kamar kina kishi saboda ta fi ki komai. Kalle ta da kyau, wataƙila daga can ƙasar Larabawa aka kidnapping ɗinta. And you know, we need to rescue a life. Sa mata kayan Zubi ta yi, ba ƙaramin kyau suka yi ma Amriya ba. Wow, na ji sun ambata gaba ɗayansu. So cute, gaskiya ke ɗin kyakkyawa ce. Murmushi Amriya ta yi tare da faɗin, ko me kuka na yi to da dalilin yinsa da na yi. Na yi wa kaina alƙawarin cewa babu wanda zai san na iya magana daidai. Ni kaina abin yana bani mamaki yadda nake magana irin ta duniyar nan. Cike da rashin fahimta suka ce, ba mu gane abin da kike nufi ba. To ku sani ni ɗin ba mutum bace kamar yadda kuka yi tsammani. Kallon kallo suka shiga yi tsakaninsu. Lokaci ɗaya na ga sun kwashe da dariya. Zubi har da riƙe ciki. Gaskiya, this is fantastic. Sugar boy ya yi magana cikin dariya ya ce, to ke wane dabba ce? Kallon su ta yi gaba ɗaya tare da faɗin, ba laifinku ba ne, laifina ne da na tsaya na faɗa muku ko ni wace ce. Tana kaiwa nan ta wuce ta yi tafiyarta. Zubi ta ce, Sugar boy, please, ina son yarinyar nan. I need her. Don Allah kada ka bari ta kubce mana. Ke wallahi zai yiwu da gaske take, ku ga tafiyan ta fa. Shigewa motar Sugar boy yayi, a tare su ma suka shiga motar. Cikin rawar jiki Sugar boy ya tada motar haɗe da barin dajin. To masu saurare, duka-duka a nan na tsaya da karanto muku wannan labari mai suna Aljanar Ruwa Ce. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Kar ku manta, idan wannan ne karonku na farko zuwa YouTube channel ɗin Hafsat TV channel, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar na ɗora labari. Na gode. Kar ku manta, Hafsat TV channel.